Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin gidana, kashi na 4. Mama Salim kuwa kallon Mama Fauziya ta ce, "Bari ki ji in gaya miki, daga nan ki wuce da ɗiyarki gidanki, za a aiko mata da takardarta." Haba Maman Salim, idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Bai kamata a ce ki zama almakashin datse igiya aure ba. Allah baya son haka. Ki bari abu komai a sannan har a samu a warware matsalar. Maman Fauziya ta faɗa a sanyaye. Ba wani a hankali da za a bi, ki tafi da mai ya ki can ku karata. Tana gama faɗin haka ita ma ta fita daga ɗakin fu tana bambamin faɗa. Duk Sani ya ga fitowar su, jiki a sanye ya bar asibitin, duk ya rasa abin da yake mishi daɗi. Wani kunci da takaici suka ziyarci zuciyar shi, wanda shi kanshi bai san dalilin hakan ba. Farin ciki ya kamata ya a wannan lokacin ganin igiyar auren Fauziya tana lilo, amma kuma sai ya tsinci kanshi sabanin haka. Tafiya Sani yake yana rangaji, duk abubuwa sun jagule mishi. Wani ɓangare na zuciyar shi yana cikin farin ciki saboda yana ganin komai ya zo cikin sauƙi, dan ya san yanzu lokacin rabuwar Salim da Fauziya yayi. Abu ɗaya ne ke bata mishi rai yake sa shi takaici, shine da Fauziya ta shiga cikin matsanancin tashin hankali. Baya son ganin ɓacin ranta ko da daidai da saƙon ɗaya ne. A haka yasa gidan kwanansa na almajirai, gogagge katifa sai haye ya kwanta rigingine, ya kura murfin ɗakin ido, tunani barkatai a cikin ƙwaƙwalwar shi. Bangaren Fauziya kuma kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, wanda tunda take a rayuwarta ba ta taɓa tunanin za ta shiga irin shi ba. Kallon maman da ta yi da ranannin idanuwanta wanda suka kumbura saboda tsafa kuka ta ce, "Na shiga uku mama, wallahi tallahi na rantsi har da Allah ban sha maganin zubar da ciki ba. Kawai wannan likitan da yana da wata manufa ta yi min wannan kasafin." Hararta mama ta yi fuskar ta a daure babu alamar wasa. Ta ce, "Wace manufa gare shi da zai kaga miki sharri? Mutumin da bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba. Me riba sa idan yayi miki sharri? Fauziya, ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, me ya fara akan zubewa cikin nan naki?" "Ki yadda da ni mama, wallahi ban san komai ba akai. Allah shine shaidata." Ta faɗa tana ƙara goge hawayen da ke zare akan kumatunta. "Fauziya, bana son mu ta jayayya da ke. Ki gaya min gaskiya don in san yadda za a shawo kan abin tun kafin ya yi nisa." "Mama, ke ma kin yadda kenan? Kin yadda da kasafin da aka yi min? Shikenan mama, na san duk inda zan yi ba wanda zai yadda da ni, tunda ke ma gashi kin ki yadda da ni. Allah kaɗai ne shaidata, shine kuma zai warware wannan matsalar." Kallon ta mama tai. Fauziya, ki tuna ni ce mahaifiyarki, baki da tamkar ni duk faɗin duniya. Idan baki gaya min ba, waye za ki gaya wa? Amma tunda kin ki gaya min gaskiya, bari in ƙyale ki. Sai ki tashi mu tafi gida ko? Aikin san dai ba za ki koma gidanki ba, kina ganin yadda wannan uwan mijinta ki take cika tana batsewa ita da ɗan nata. Na tabbata idan kika koma gidan Salim komai zai iya faruwa. Ƙara mu tafi gida, idan zuciyar shi ta yi sanyi da kanshi zai neme ki. A'a mama, kada mu yi haka. Idan na tafi gida kamar ƙarin wani laifin ne akan wanda ake zargi na akai. Ƙara in koma gidan zan yi Salim bayani kuma na san zai fahimce ni. To na ji, amma ya zaki da mahaifiyar shi? Mama, wannan ba matsala bace. In dai Salim ya yarda ya amince ban aikata laifin da ake zargi na ba, wallahi duk na mahaifiyar shi mai sauƙi ne. To shikenan, Allah ya rufa asiri. Mama ta faɗa, duk ita ma ta yi sukuku, ji take kamar ita ma ta fashe da kuka, gani da diyarta ta shiga matsanancin tashin hankali. Amin, Fauziya ta faɗa. Tattara kayansa suka yi suka fito haraba asibitin, sai da suka fara zuwa pharmacy suka siyo magungunan da aka rubuta wa Fauziya sannan suka tare a daidaita. Har ƙofar gidan Fauziya ya sauke su. Sai da mama ta shigar da ita har gidan, ta yi mata nasiha tare da ƙara ba ta haƙuri akan abin da Salim din zai yi mata. Dan yanzu yana cikin matsanancin ɓacin rai, zai iya yin komai. Haka ta tafi gidanta ta bar Fauziya cikin tsananin fargaba yadda za su kwashe ita da Salim. Maman Fauziya tana zuwa gida ta iske mai gidan. Sannan da dawowa ya mata, sannan ya tambaye ta jikin Fauziyar. Nan ta kwashe duk matsalar da ke faruwa ta gaya mishi. Ya shiga cikin damuwa sosai da jin abin da ya faru. Ya ce wannan al'amari akwai rudani a ciki. Wallahi kuwa, ita dai ta yi rantsuwa ta maimaita akan bata sha maganin zubar da ciki ba. To Allah ya bayyana gaskiya. Amin, Maman Fauziya ta faɗa. Tun bayan tafiyar Mama Fauziya ta rasa inda za ta saka kanta, tsananin fargaba da faduwar gaba. Tun bayan azahar take saran shigowar Salim amma bai dawo ba, har la'asar shiru. Ga wata irin yunwa da ke addabarta. Tashi dai ta nufi kicin, jikinta duk ba kwari, tattasai ta jijjiga ta ɗora tukunya. Indomie jollof ta dafa da kwai, mintuna 15 ta gama ta sauƙi. Kula ta ɗauko tana shirin juyawa a ciki ta jiyo sallamar Sani. Amsawa ta tare da fitowa daga kicin ɗin. Murmushi ta kakaro wanda bai kai ciki ba ta ce, "A'a, Sani kai ne?" "Eh, ni ne anti, ina wuni?" "Lafiya lau. Yanzu daga asibitin nake, aka ce an sallame ku." "Eh wallahi, tun wurin azahar muka dawo." "Allah sarki, anti ya jikin?" "Da sauƙi Sani." "Allah ya ƙaro sauƙi. Kin ga ko yanda kika rami anti, kika ƙara fari? Gaskiya kin sha ciwo, me ma yake damin ki?" "Wallahi kuwa Sani, zazzaɓi ne da ɗan ciwon kai, amma yanzu na warke. Bari in zuba mai indomie ce na dafa." "Ke anti, daga dawo ke da baki da lafiya kika samu damar dafa wani abu?" "Dole in dafa Sani, dan na san duk inda Salim yake idan ya dawo zai nemi abinci. Ka san bai saba cin abincin waje ba." Daure fuska Sani don Fauziya ta ambaci sunan Salim. Cikin zuciyar shi ce akwai sauran aiki a gabana, dole na saka tsanan Salim a zuciyarki Fauziya. Dan Salim yanzu bani da matsala da shi, tunda ya dake ce kika zama masa da ciki. Na san dole san da yake miki ya ragu da kaso 60%. Sani, wai tunanin me kake yi haka? Firgigit ya kalle ta hannunta ɗauke da plate din Indomie. Ya ce wallahi an da rashin lafiya kice take damuna shi yasa duk na shiga wani hali. Allah dai ya kara miki lafiya anti. Amin ta ce, ta ajiye mishi plate din a gaban shi wanda ba shi da niyyar amsa, ta wuce ɗaki. Haka Sani ya fara cin Indomie yana yaba girki irin na Fauziya, wanda ko me ta dafa sai yayi daɗi idan kana ce kamar kunnen ka zai tsinki. Daga nan inda yake ke ta faman zuba wa Fauziya surutu, amma yau bai sami yanda yake so ba.
Dan ba ta biye mishi ko me ce, ba ta bashi wata cikakkiyar amsa. Daga A sai a'a su ne kawai abin da take iya faɗa. Duk inda Sani ya so su yi fira da Fauziya yau bai samu dama ba, dan ita hankalinta na kan Salim wanda tunda ta dawo bai dawo gidan ba, gashi har an daɗe daga masallar Isha'i. Miƙewa Sani ya ce, "Anti, bari in wuce, sai da safe, Allah ya sauke." "Amin," ta amsa daga cikin ɗaki. Sallama Salim ya shigo gidan, gaishe shi Sani sannan ya mishi sanin da zuwa. Ba wanda Salim ɗin ya amsa, sai wani mugun kallon tsana da ya bi Sanin da shi kafin ya wuce ɗakin. Taɓe baki Sani ya ce, "Ni na kashe zoman kuma ni ne na rataye shi, babu yanda za ka yi da ni Salim. Dan yanzu jina nake daidai da kai in dai akan Fauziya ne." Da kamar ya laɓe yanda ya saba, sai ga ko ya laɓe baya da amfani, tunda ba zai jiyo komai ba tunda suna cikin ɗaki. Dole ya bar gidan zuciyar shi cike da farin ciki da kuma haushin Salim da tsantsan ƙaunar Fauziya. Oh, ni yasu, Sani dai a ji tsoron Allah. Kira gare mu mata masu ɗaukar ƙaton almajiri da sunan aiki, wallahi ƙalubale a gare mu. Dan kwana 3 da naje gida, wani ƙani na yake bani labarin almajirin gidan wata mata wanda ya masa asiri saboda abin duniya. Saboda haka wallahi mata da maza magidanta, ku san irin almajirin da za ku riƙa ɗauka suna muku aikin gida. Idan ma ya zama dole a ɗauki almajirin kenan. Amma idan so samu ne wallahi sista ki daure ki aikin ki da kanki, zai fi miki kwanciyar hankali. Wannan tsokaci ne daga marubuciyar. Sanda zuwa Fauziya ta yi Salim, kawai da kai ya gefe kamar bai ganta ba, fuskar shi a murtuke. Wuri ya samu ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Hular kan shi ya cire ya ajiye gefe. Tasowa Fauziya ta sa hannu za ta ɗauke hular da niyyar ta kai mishi inda take ajiye mishi. Amma sai ya riƙe hular tare da yi mata wani mugun kallon kada ki shigo gona ta. Ɗauke hannunta ta yi ta koma ta zauna. Kusan mintuna 15 suna zaune babu wanda ya ce ma wani ƙala. Fauziya ce ta gaji da shirin ta ce, "Bari na kawo maka abinci." Kicin ta shiga duk jikinta a sanye, ta zuba mishi indomi a plate sannan ta nufo ɗakin zuciyarta cike da fargaba. Durƙusawa ta yi ta ajiye a gaban shi ta ce, "Na san kana jin yunwa, ga abinci na dafa ma." A wulaƙance kalle ta ce, "Yaushe na gaya miki ina jin yunwa? Ki kwashe kayan tsiyarki, mai yaudariya." Wani irin kuka ne ya ƙwace ma Fauziya. Ta ce, "Wallahi tallahi Hubbi, ban aikata abin da wannan likitan ya faɗa ba. Wallahi ƙarya yake min, ƙazafi kawai yake sanya min." Fauziya, me ya haɗin ki da shi da har zai miki ƙazafi? Kin san shi dama ko kin taɓa ganin shi? Girgiza kai ta yi. To idan kuwa haka ne, me riba shi idan ya miki ƙarya? Fauziya, kin bani mamaki, wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin zaki aikata wannan mummunan abin ba. Ka yadda da ni Hubbi, wallahi. Ke dakata da Allah, bana son zancen banza zancen wofi. Kin bi kin dame ni, kin cika mini kunnuwa. Haba da Allah, ki bani da bakin cikin da kika cusa min a zuciyata. Ya faɗa cikin ɗaga murya tare da miƙewa ya shige bedroom ya barta a nan falo tana ta shisheka kuka. Ta kai tsawon awa 2 tana zaune a falo, ta rasa inda za ta saka kanta. Tunda suka yi aure da Salim kusan kimanin shekaru 3 kenan ba su taɓa samun saɓani ba. Sai yanzu wani munafikin likita wanda ba taɓa ganin sa ba sai ranar yana neman tarwatsa mata jin daɗin rayuwa. Gajiya ta yi da zama, tashi ta ita ma ta nufi bedroom ɗin. Wurin wardrobe ɗinta ta nufa, ta buɗe ta ɗauko ta rigar bacci mara nauyi pink kala mai siririn hannu. Ta sanya sannan ta je gaban miro, ta bi duk ilahirin jikinta ta shafe da kaluluwan humra masu ƙamshin gaske. Dan ta san Salim ma'abocin son ƙamshi ne. Ba kamar humra ɗinta, duk ran da ya ji ƙamshinta a jikinta sai ya yaba. Duk abin da take kan idan Salim dan ba bacci yake ba. Ya dai kwanta ne kamar yana bacci a zahiri, amma a baɗini bakin ciki da takaici ne suka taru suka cushe mishi zuciya. Wanda sanadin haka ya nemi baccin ya rasa. Jiki a sanye Fauziya ta hau kan gadon. Bayan Salim ta kwanta tare da miƙa hannuwanta duka biyun ta rungume shi ta baya. Idanunta na ci gaba da zubda hawaye. Salim har cikin ran shi yake jin kukanta, baya son ɓacin ranta. Yana yi mata san da baya tunanin zai iya wa wata mace a duniya. Amma hakan ba zai hana ya nuna mata kuskurenta ba akan wani mummunan abin da ta aikata. Dole ya hukunta ta daidai da laifin da ta aikata. Sauka hawayen ta ya ji daidai sittin kafaɗarsa inda ta ɗora kanta. Wani irin tausayin ta ya dara a zuciyar shi. Jiwa ya rungume ta tsam a jikinsa. Matsayi ta yi sosai ya kura mata idanu kusan mintuna 5 yana kallon fuskarta, wacce ta yi ja saboda tsabar kukan da ta sha. Ga idanunta sun yi sintim. Ture ta yi da ƙarfi daga jikin shi, ya sauka daga kan gadon ya koma falo kan three ya kwanta. Yana takaicin yau zai raba gurin kwana da Fauziya, ba dan ran shi ya so ba, sai dan ya nuna mata kuskurenta. Tashi ta zaune tsakiyar gadon ta ci gaba da kuka. Ji take ina ma a ce mafarki ne wannan ba gaskiya ba. Wai yau a ce ita ce Salim ke kaurace mawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tare da goge wasu sabbin hawaye da suka ƙara gangarwa akan kumatunta. Sakowa ta da kan gadon ta nufi hanyar falo. Kwanci ta hango shi kan kujera, a hankali take takawa har zuwa gaban kujerar da yake kwance. Hubbi, dan Allah ka yafe min, kada ka hukunta ni da hukunci mai tsanani akan laifin da ban aikata ba. Wallahi Hubbi, ban aikata abin da likitan nan ya faɗa ba. Wallahi ki dakata da Allah. Kin ishe ni da banzan surutun kin hana ni bacci. Ki tashi ki bani wuri ko kuma wallahi yanzu nan lahira fi ki jin daɗi. Dan Allah ka yi haƙuri mijina, wallahi ban aikata ba. Dora hannuwanta ta kan nashi ta riƙe gam. Fisge hannun shi ya ture ta ta faɗi zaune. Ya ce, "Ki tashi ki bani wuri kada in saba miki. Na baro miki bedroom din saboda bana son ganin ki kusa da ni. Kin biyo ni nan ma ki hana ni bacci. To wallahi zan bar miki gidan idan baki shafa min lafiya ba." Da sauri Fauziya ta tashi jiki a sanye ta nufi bedroom. Gadon ta haye ta kwanta ta cigaba da share hawaye tana shisheka kuka. Wai yau ita ce Salim ke faɗin zai bar gidan ya kwana a waje saboda ita. Wannan wace irin masifa ce? Ba ta yi gigin samun ranta tunanin za ta yi bacci ba, dan ta san abin da ba za ta samu ba ne. Haka shi ma Salim din yana da ya kwance, amma ko da wasa bai samu ran shi zai yi bacci ba. Aka yi ta juyi dan ko kaɗan baya jin daɗin kwanciyar. Tunda suka yi aure da Fauziya bai taɓa kwana ba tare da ita ba sai yau. Yau din ma yayi haka ne dan ya nuna mata kuskurenta, ba dan ran shi ya so ba. Kira kirayen sallar asuba ya jiyo ya tashi ya nufi toilet ya sheka wanka, sannan ya fito ya shirya cikin wata shadda ashkala tare da sanya hula kalar shaddar. Cikin takalman sai ya ɗauko wasu baƙaƙe masu kyau ya sanya. Gaban miro ya je ya feshe jikinsa da turarensa mai shegen ƙamshi.
Jakarsa ta zuwa aiki ya ɗauka ya fidda mashin ɗinsa ya bar gidan. Masallaci ya nufa kai tsaye ya sallah cikin jami'i. Bayan an gama sallar nan ya zo na cikin masallacin har gari ya waye, sannan ya wuce wurin aikinsa. Fauziya ko tana ji kuma tana kallon duk abin da Salim ɗin yake yi har ya bar gidan, sannan ta tashi jikinta a sanye, ga kanta da yake wani irin masifar ciwo. Ta shiga toilet ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta gama ta daɗe a zaune tana kai kukanta gurin mai duka akan ya gaggauta yayi mata wannan masifar da ta so ta a gaba. Allah ya sa Salim ya gane ba ta da hannu cikin wannan aikin da ake zargin ta akai. Bayan ta kammala addu'a nan ta kwanta kan da dumar. Aiko bacci barawo ya awon gaba da ita, dan shi ba a cin bashin sa. Idan ko mutum ya kuskure ya ci, dole sai ya biya, ko yana so ko baya so. Bacci sosai Fauziya ke yi har kusan ƙarfe 9. Sallamar da Sani yake ta kwadawa ne a tsakar gida ta tashi ta daga nauyin baccin da take yi. Amsa sallamar ta yi sannan ta fito waje ta rana ta haska. Ba ta yi mamaki ba, gaishe ta Sani ta amsa sannan ya mata ya jiki. Da sauƙi ta bashi amsa a taƙaice sannan ta shige kicin. Ruwan zafi ta dora, sai da ta fasa sannan ta juya a wani ƙaramin filas. Ta juya sauran abokin ta sarka yanda jikinta zai iya ɗauka ta kai toilet. Komawa ta ɗaki ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta wuce Sani ta shige toilet yana sata kallanta. Tunda ta shiga toilet Sani ke sauraron ƙaroron wankan da take yi, yana ayyana abubuwa da dama a cikin zuciyar shi. Yana nan har ta gama wankan ta fito, nan ma wani mayan kallon ya bi ta da shi ta ƙasan ido, wanda idan za ta kalle shi ta yi kaɗan ta ce ita yake kallo. Har ta wuce ta gefen shi ta nufi ɗaki, nan ma bayan ta bi da kallo inda gashin kanta ya kwanta bisa gadon bayanta abin sha'awa. Ƙugunta ya fidda shape, duk da zani ne ta ɗaura amma a manne a jikinta saboda lemar da ke jikinta. Yanda take tafiya mazaunanta na juyawa shine masifar ɗaga masa na hankali. Tana gab da shiga ɗaki ta ji Sani ya fasa wata irin ƙara. Da sauri Fauziya ta dawo tana tambaye shi, "Lafiya? Me ya faru?" Hannun shi ta gani ya riƙe inda jini ke zuba daga babban ɗan yatsan shi, wacce ya riɓe da wuƙa garin kallon Fauziya. Subhanallah, garin ya haka ya faru? Sani bai yi magana ba sai ma ya ƙara zuba mata mayan idanun shi. Komawa ta da sauri ɗaki, sai ga ta fito da wani guntun ƙyallen yadi mai ɗan tsayi. Ta ce amshi ka ɗaure saboda jinin ya daina zuba. Kallon ta yayin da take magana da alamar tausayin shi a fuskarta, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. Ya wani shagwaɓe fuska ya ce, "Anti, ba zan iya ɗaurewa ba, ya min zafi sosai, zo ki taimaka min." Cike da tausayi Fauziya ta yi mishi nuni da ya miƙo hannun ta ɗaure mishi. Shi ko dama abin da yake jira kenan. Saurin miƙa mata hannun ya yana wani limshe manyan idanun shi. Ita kuma ta sa guntun yadin tana naɗe yatsan da ya yanke ɗin. Juyawa Fauziya ta yi don jin ƙamshin turaren Salim da ta yi wanda bata san lokacin da ya shigo ba. Ido huɗu suka yi da shi. Shi ma Sani juyawa ya dan ya ga me Fauziya take kallo. Salim ya gani tsaye wani mummunan faɗuwan gaba wanda kaɗan ya hana fitsari ya kubuce mishi. Wani matsiyacin kallo Salim ya bi su da shi wanda ya sa hanta cikin Fauziya kaɗawa. Da sauri ta saki hannun Sani ta yi ɗaki gaban ta na dukan tara-tara. Dan ta san babu abin da zai hana Salim ya ci mata mutunci tun da dama da haushinta ya kwana. Kuma gashi ta ƙara makanta laifi. Shigowa ɗakin Salim yayi wanda ya sa Fauziya makurewa ƙuryar gado tana jiran abin da zai biyo baya. Ga mamakin ta sai ta ga Salim bai shigo bedroom ɗin ba. Iyakarsa falo ta ga ya juya ya bar gidan. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke, da sauri ta tashi ta nufi gaban miro. Ta shafa mai ta simple makeup. Doguwar riga ta saka da wata jar atamfa, ta yi matuƙar mata kyau duk da ba wata kwalliya ta yi ba. Dan ma kallo ɗaya za ka yi mata kasan bata cikin kwanciyar hankali, duk da ƙoƙarin da take na kada a fahimci haka ɗin. Falo ta dawo ta zauna, takarda ta hango a ajiye akan kujera da kuɗi ₦500. Zuwa ta ta ɗauka, takardar ta buɗe ta ga an rubuta, "Ga kuɗin cefane nan, ki dafa abinci iya cikinki, dan ni ba zan dawo ba sai lokacin bacci na yayi." Wasu siraran hawaye ne suka gangaro kan fuskarta. Wai yaushe Salim zai fahimce ta? Yaushe Salim zai gane kasafi ake mata akan abin da aka ce ta aikata? Ya kamata a ce ko da gaske ta aikata Salim ya yafe mata. Barantana abu ne wanda bata ji ba bata gani ba aka laƙaba mata sharri. Sani kuma haka ya ƙarasa wanke-wanke ya nufi ɗakin Fauziya ya tsaya daga bakin ƙofa. Ita kuma lokacin tana bedroom tana gyara. Ya ce, "Anti, na gama, a ba da kuɗin cefa ne." Da ƙuryar ɗaki ta amsa shi. "Yau sa ₦500 na nan kan kujera, ka ɗauka sai ka yi min cefanen da nama, yau miya zan yi." "To anti," ya faɗa tare da shigowa ɗakin. Hango kuɗin yayi kan kujera tare da takardar da Salim ya rubuta. Maimakon ya ɗauki kuɗin kaɗai sai ya haɗa hadda takardar duka ya ɗauka. Yana fita daga gidan ya buɗe takardar ya karanta, dan Sani ya iya rubutun Hausa kuma ya iya karantawa. Sai dai idan ya rubutu ba zai karanta ba, haka zai yi shi a gwamutsa kamar ƙadangare ya sha giya. Bayan ya gama karanta takardar, wata shu'umar dariya ya ce, "An zo wajen. Wallahi an zo inda nake so a zo. Yanzu komai zai iya faruwa." Linki takardar ya saka aljihu, haka ya saka kasuwa ya yo cefanen cikin farin ciki da annashuwa. Bayan ya dawo daga cefanen ne Fauziya ta haɗa mishi tea da biredi, dan ita ma shine ta sha. Zama ya sha sannan ya ɗauko fiyo ta ya sha, ya yi wata mahaukaciyar gyatsa. Wani dogon tsaki Fauziya ta dan ta jiyo gyatsar tashi, duk da tana ɗaki shi kuma yana waje. Ta ce, "Wai kai Sani, wani irin abu ne wannan? Na gaya maka bana son wannan abin da kake yi, wallahi mugun ɓata min rai yake yi." Dariya Sani yayi, "Afuwan, a gafarci ne, ba zan kuma ba daga yau tunda ba kya so." Da dai yafi, Fauziya ta faɗa daga cikin ɗaki. "Kin san wani abu anti?" Sani ya faɗa yana ƙara gyara zama. "Sai ka faɗa," Fauziya ta bashi amsa a taƙaice. "So nake in je ƙauye cikin 'yan kwanakin nan. Kin san ina da kiwo, ina da tumaki da awaki. So nake in je in siyar da su in zo na in fara sana'a. Dan abokanai na yanzu babu wanda yake zaune haka nan." Fauziya daga cikin ɗaki tace, "Da dai ya fiye ma." Haka Sani ya ci gaba da zuba kamar kanya da ba daɗi. Duk inda ya so Fauziya ta biye mishi ayi surutu abin ya ci tara, dan yanzu ba ta da nutsuwar da za ta yi wani dogon surutu. Sani da ya ga yau bai samu Fauziya ba yadda yake so, wayar shi ya fiddo ya fara gyam. Yayi ya gaji, ya tashi ya kakkaɓe riga sai cin Fauziya zai tafi. Ta ce, "To sai an jima." Yana fita daga gidan wurin Kolo ya nufa, dan tun lokacin da ya siyi maganin zubar da ciki a gurin shi suka kulle. Yanzu Sani bai da wurin zuwa sai wurin shi. Nan yake zama da 'yan shaye-shaye ta kallo inda suke sha suna buguwa.
Amma ko da wasa shi bai taɓa kwatanta shan wani abin maye ba, kuma ko kaɗan baya burge shi. Wasa wasa yau kimanin sati 2 kenan babu jituwa tsakanin Salim da Fauziya. Baya cin abincinta, baya kwana tare da ita. Kullum idan ya fita da asuba baya dawowa sai dare. Kuɗin cefa ne ma sai dai ya ajiye mata kamar yadda ya saba. Ba irin ban haƙurin da Fauziya ba ta yi ma Salim ba, amma ya ƙi kashe ƙasa ya ƙi sauraron ta. Sani ko ya daɗe da fahimtar irin zaman da Fauziya take yi da Salim, kuma yana nan yana gyara makamansa don haka sa ta kusa cimma ruwa. Yau ma kamar kullum ƙarfe 11:30 na dare Salim ya dawo gidan, lokacin har Fauziya ta fara bacci. Shigo ya yi bedroom ɗin, ko kallon inda take bai yi ba, ya canza kayan jikinsa zuwa kayan bacci ya koma falo ya kwanta kan kafet. Da asuba ya tashi ya yi alwala ya nufi masallaci. Ita ma ta tashi ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tana zaune kan abin sallah tana addu'o'i ta ji shigowar Salim ɗin. Ta yi mamakin dawowar shi don har ta fara sabawa da yanayin zaman nasu, duk da ba daɗi yake mata ba. Jaka trolley ta ga ya ɗauko, ya je gaban wardrobe ya fara ɗibar kayan shi yana zubawa. Sai da ya gama shirinsa tsaf, ya saka duk wani abu da ya san zai buƙata, sannan ya shiga toilet ya sheƙa wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya dawo falo ya zauna kamar mai jiran wani abu. Fauziya kuwa tun da ya fara shirin take bin shi da kallo. Bata dai tanka ba, amma tunani barkatai a zuciyarta. Ina kuma Salim za shi haka? Ta yi makanta wannan tambayar wacce ba ta da mai bata amsar ta. Misalin ƙarfe 8 da 'yan mintoci Sani ya shigo gidan da sallama. Da sauri Salim ya fita, dama kamar zuwan Sani yake jira. Gaida shi Sani, Salim bai ko saurare shi ba sai ma wata tsawa da ya daka mishi. Kai Sani kake kowa? Dama zuwan ka nake jira. Daga yau sai yau kada in ƙara ganin ka a gidan nan, na kore ka tunda ba gidan ubanka ba ne. Idan kuma ka kuskura ka ƙara zuwa sai na karya ma kafafuwa. Ƙato da kai ka zauna cikin mata saboda mutuwar zuciya. Fauziya tana tsaye bakin ƙofar ɗakin tana kallon da Salim ke musani korar kare. Duk sai tausayin shi ya kama ta, da ne ba za ta taɓa bari Salim ya kori Sani ba, amma yanzu ma ba hakura ta yi ba. Idan suka shirya da Salim ɗin za ta rarrashe shi ya bari Sani ya dawo tunda ba wani laifi ya mishi ba. A matuƙar zuciya Sani ya bar gidan, yana fita ya ce, Salim za ka san kayi da ɗa ba shege ba. Sai na saka ka kuka da idanunka, wallahi sai kai nadamar rayuwarka, sai kai da na sanin sani na a rayuwarka. Salim yana ganin fitar Sani daga gidan, juyaye zai shiga ɗakin, da gudu Fauziya ta shige kuryar ɗaki tana zubar da hawaye. Ta san Salim ya yi hakan ne don ya bakanta mata rai. Kuɗi masu yawa ya ajiye ma Fauziya kan kujera tare da takarda, sannan ya ja trolley ɗinsa ya bar gidan. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.